Mutanen ne aka same shi. Duk wani sharifi a duniyar shariftaka ƙarƙashinsa aka same shi. Amma ga shi yau an ce da su sha ruwa gara kannuka da jakuna su sha ruwa.
Ya Hussein! Labbaik ya Hussein!
Me za su je su ce wa manzon Allah a gobe kiyama waɗannan mutanen? Wannan dalilin ne yasa suka iya bakin ƙoƙari na rufe abin da aka yi wa Muhammadu Rasulullah. Kada mutane su abin nan su bi su, kada su gane me aka yi wa wannan gida din. Ko ba komai ya kamata mu kalli wannan kadiya din, mu kalli irin wannan bala'i din da aka saukawar iyalan gidan Annabi. Zainaba, yar Imam, yar Ali, yar Fatima Zahra take cewa subat alayhi musa'ib, an zubo mana masibu a Karbala. Lau annaha, cewa da dai wannan musibu din subat alal ayyam sirna layaliya, da sun koma darare baki kirin za su koma. Kai suke Zainab take cewa wannan bala'in da aka saukan musu, abinda suka gani a Karbala, da dutse aka sauka wannan bala'in da ya zama gari. Ɗaya bayan ɗaya, ‘ya'yayanta, ‘ya'yayen Imam Hassan Almujtaba, ‘ya'yayen Imam Ali, duk wani ɗa na gidan manzon Allah wanda jininsa jinin manzon Allah ne, an kashe shi a wannan gurin. Bayan kisan aka yayyanke kansu. Mu ga matsayin Imam Husaini, kamar yadda tarihi ya nuna. Manzon Allah in yana huɗuba a kan mambari masallacin Juma'a, Imam Husaini zai hau mambarin ya zauna kan kafarsa. Saboda girma da darajar Imam Husaini a wajen manzon Allah, idan manzon Allah ya yi sujuda, Imam Husaini zai zo ya hau bayan manzon Allah ya zauna, kuma ba zai taso ba. Ka je ka binciki tarihi ka gani, ba zai taso ba har sai Imam Husaini ya sauka daga bayansa in ana sallah ko ta farilla ce kuma. Amma ga abin da aka yi musu a Karbala, aka daddatsa wuyansu a gaban waɗannan matan waɗanda suka rage daga su sai ƙananan yara. Aka kekketa, kamar mu duba kwamandan yaƙin Imam Husaini, Abul Fadl Abbas, akan ɗebo wannan ruwan fa ya zamanto cewa saboda jarumi ne ɗan Ali, duk bala'in da suke da shi da rundunar da suka tara, da ya keta su da takobi sai da ya kai zuwa ga ruwan, ya ɗebo ruwan zai kawo yara da ƙananan yara da mata saboda kuka da suke yi na rashin ruwa. Amma da suka ga cewa zai abin nan, suka sare hannun shi na dama, ya dawo da ruwan hannunsa na hagu, suka sare hannun na hagu, ya koma da ruwan haƙorin shi ya riƙe. Yana yaƙi, suna saran shi, yana saran su, yana saran shi, suna yana abin nan, har ko da yake ya zamanto cewa lokacin ba shi ma da hannaye, balantana ma ya yaƙin, ana jifansa da duwatsu da kibau da masu. Haka ya zamanto cewa wani ya jeho a mashi ya huda wannan abin nan ɗin ruwan, ruwan ya zube. Abul Fadl Abbas ya faɗi ƙasa yana kiran, "Ya Imam, ya Imam, zo ka taimake ni." A wannan lokacin, ya Allah.
Salawat ala Muhammad wa ali Muhammad.
لبيك يا حسين، لبيك يا حسين، لبيك يا حسين.
Imam Hussein da ya ga Abul Falal a ƙasa, ya ce, "Sun karya mun ƙashin baya, ya Imam."
هل من ناصر ينصرنا؟
لبيك يا حسين، لبيك يا حسين، لبيك يا حسين.
‘Ya'yan gidan manzon Allah, ruwan da za su sha ya gagara. Yanzu ga shi a Musa, Imam Hussein yake cewa ganin Abul Falal a ƙasa ya sun karya mun ƙashin baya. Daga nan ya kasance cewa yanzu dole Imam Hussein ya fita filin daga. Ana masu tarihi suna tabbatar da cewa A jikin shi kanshi kafin Imam Husaini, sai zai zamanto cewa jikin Abul Falal babu wani guri wanda babu kibau ko kuma a mashi, saboda bala'in da aka yi mashi kafin ya kai ƙasa. Da haka ne Imam Husaini ya fito, dole ya zamanto cewa ya tunkari waɗannan maƙiya ɗin a daidai wannan lokaci ɗin, ya zama babu wani da ya rage wanda zai taimaki Imam Husaini. Dalilin da yasa yake wannan kira ɗin, hal min nasirin yansuruna.
Labbaik ya Hussein, labbaik ya Hussein, labbaik ya Hussein.
Babu wani mataimakin da zai taimaki iyalan gidan Annabi a wannan falalan Karbala. Kuma kafin tafiyan manzon Allah fa sai da ya ce wa al'umman nan cewa ga abin da zai samu ɗansa, jikansa Imam Husaini, duk wanda ya kasance a wannan lokacin ya je ya taimake shi. Amma Imam Husaini gashi yana neman mataimaki babu, ya zama shi kaɗai ne a filin daga, sama da mutum 100,000 suka tinkari mutum ɗaya. Ka faɗa min irin wannan yaƙin da za a yi.